Masu kallo da sauraro, ina muku barka da warhaka, barkanmu da kasancewa irin wannan lokaci. Lamarin yarinyar nan Shamsiya, wadda aka kama ta tare da tawagarta waɗanda suke ƙoƙarin yin sace-sace, wadda ta ɓoye kanta kuma al'amura suke gudana na sace-sace har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tona asirinta. To, wadda yanzu haka tana hannu, kamar yadda labarai da kuma rahotanni duka na wannan ƙadiyya na Shamsiya ya gabata. 'Yan uwa, mu ba mu ce komai ba. To amma mun ga dacewar mu ce wani abu ne sakamakon yadda lamarin ya fara ɗaukan wani salo. Hidima da kuma lamarin Shamsiya fa ya wuce ƙasar Najeriya, har ana tsallakowa daga ƙasar waje, waɗanda suke mazauna 'yan Najeriya ne kuma mazauna ƙasashen waje sukan shigo domin bin haƙƙinsu. Kamar yadda muka sani, kafar yanar gizo-gizo an ɗora hotunan su da ita da tawagar tata, labarin da ya ta trending a baya kenan. To, an samu wani bawan Allah daga ƙasan Benin ya yi tattaki na musamman don ya biyo sawun haƙƙinsa, wadda shi ma yana daga cikin waɗanda wannan yarinya suka zalunta da tawagarta. Sun sace masa waya, sun ɗauka mishi abun buƙatarsa na yau da kullum, wadda ya sa dole ya taso don ya bi haƙƙinsa, ya zo ya zauna tare da rundunar 'yan sandan jihar Kano. To, ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, zan bar ku tare da wannan rahoto da shi jami'in ɗan sanda mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano ya gabatar da wannan wanda ya yi tattaki tun daga ƙasar waje, kuma suka zauna suka tattauna. Daga bisani ya yi ƙarin haske ma akan matakan da suke ƙara ɗauka akan Shamsiya.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a jihar Kano. Mune muku barka da wannan lokaci. Wato yau za ku gani tare da wani bawan Allah wanda ya zo daga ƙasar waje. Abin da ya ba mamaki, ya baro ƙasar waje zuwa ƙasar Najeriya saboda Shamsiya. To gashi dai za mu ji daga bakinsa me ya kawo shi kafin ku ji waɗansu bayanai da zan yi, musamman yadda ake ci gaba wato da gudanar da tattara bayanai da kuma gudanar da bincike akan Shamsiya. To, barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. To, ga ka a Bompai, a daga ina, me ya faru? Ka ɗan yi magana da ƙarfi.
Abin da ya faru shine wayannan Shamsiya gang nata da aka kawo, gaskiya na shigo cikin headquarter 'yan sanda na raina a ɓace.
To, ba ne mu ne muka yi maka?
A'a, sabida ranar da na zo na ga an ɗora su da ita da gang nata akan shafin Facebook, sai na ga wanda suka sace mun waya.
A cikinsu?
A cikinsu.
To, ya abin ya faru?
To, abin ya faru ne a Court Road some few months back, wajen wata 8 zuwa 7 ake nema yanzu kenan. Na fito zan raka goggona Sharaɗa. Akwai wani yaron da za ta je ta duba. To, muna tsaye daga bakin hanya muna nema a Daidaita Sahu. To, su suna wucewa kawai suka gan mu, suka juyo, suka ce ina muka yi? Muka ce Sharaɗa muka yi. Ina Sharaɗa? Suka ce mun Sharaɗa. Muka ce musu ga precisely ga gurin da za mu je. Muna gaya musu gurin da za mu je precisely, sai suka ce to can suka yi. To shikenan, sai muka shiga.
Ku nawa?
Mu biyu, ni da goggona.
To.
To, muna shiga mun same su su uku a cikin keke napep. Akwai shi mai tuka keke napep din, akwai kuma wanda yake gefen mai tuka keke napep din.
A gaba ko a baya?
A gaba, a gaba. Akwai kuma shi wani ƙaramin cikin su, shi kuma yana daga baya.
Su uku kenan.
Su uku daga
Biyu a gaba, ɗaya a gefen direba, ɗaya kuma a baya.
Ɗaya kuma a baya.
Ko kuma ku da kuka shiga?
Ni da goggona ne, wata mata daga Dama.
Me ya faru bayan kun shiga?
Mun shiga, muna shiga sai muka yi tafiya, bai wuce nan minti 1 ba. Sai suka ce kai, ba can za su je ba, su sun tashi a aiki.
Bayan ɗaukar ku nawa?
Mu biyu. Sai suka ce shi, sai shi mai mashin ɗin ya ce shi ya tashi a aiki, ba zai je Sharaɗa ba. Zai je wanke mashin nashi, ya tashi a aiki. Shikenan, sai ni na ce masa to ko kuɗin ne masa kaɗan, na kalle shi ta miro. Sai na ce ko kuɗin ne maka kaɗan in ƙara maka wani abu.
Ka ma gan shi?
Na gan shi a miro. Sai na ce ko kuɗin ne maka kaɗan in ƙara maka? Sai ce a shi ya tashi. Na ce to gurin da ya zo yake so ya sauke ni ba mutane a gurin. Sai na ce to ka ɗauke ni ka kai ni can bakin Zoo Road.
Kan titi.
Kan titi na Zoo Road, ka sauke mu a gurin. Shikenan, sai muka yaka da shi. To, A cikin keke napep ɗin akwai wani yaro a kusa da ni.
Ɗaya, mutum ɗaya na baya.
Mutum ɗaya na baya, wani mai gajeren wando. To muna isa titin Zoo Road sai ya sauke ni, sai na ce to bari in baka wani abu, ya ce an bari. Ya An ce an bar mun kuɗin kawai, ya ce in tafi.
Aka ce ma an bar wa
Shikenan sai na tafi. To da na tafi, na je na isa gurin da na shafa aljuna, na ji ba waya. Na kira waya, na ji ba waya.
Nawa aka sai waya?
Wayan 490,000 na siye ta.
To yanzu wa ka gane a cikin su, tunda ka ce ka ga an ɗora su ne, ka gane wa ka gane a cikin
Na gane shi wannan saurayin shi ita Shamsiya a cikin bidiyon. Sai kuma shi mai jacket mai gajeren wandon nan, yanda ka ga ya dressing nan, a haka ya ɗaukan mun waya a aljihu. To sai kuma wancan mai jan rigan, shi na ƙarshe, shi yake zaune kusa da shi direba.
Duk ka gane su?
Dukkan su su uku na gane su.
A lokacin a ranar wa yake jan adaidaita sahu?
Shi wannan wanda aka ce saurayin Shamsiyan ne shi ne.
Wato ba ma wancan wanda muka kama a nan direba.
Ba wancan shi ne shi A baya ya zauna ya ɗaukan mun waya shi ba.
Okay, to waye a gefen direban?
Shi mai jan riga na ƙarshe daga can Eh, shi Shine wannan din shine.
Wanda aka kama da wayoyi guda shida kenan. Sannan kuma shi ɗayan waye a kusa da kai wanda kake zargin shine ya zara waya?
Shi mai jacket ƙaramin nan mai gajeren wandon nan.
Wanda shine kuma ya fito a A nan a bidiyon a me ya fito?
Eh, shine, su suka fito dai a bidiyon. Ya fito a shine mai keke napep din.
A nan wanda aka kama da To a taƙaice ni daga ina kake ne yanzu?
Eh, Ni dai daga Kano nan ne, daga Benin Republic na taho, da na ga bidiyon daga Benin Republic na taho nan.
Saboda wannan bidiyon?
Saboda wannan bidiyon, saboda
Amma yanzu ya ka ji a ranka da ka gansu kawai an nuna su a 'yan sanda sun kama su?
Gaskiya na ji daɗi sosai, saboda ina ga waya na ya fito insha Allah.
Me kake buƙata?
Wayata nake buƙata.
Kamar yadda kuka ji, yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf da bincike wanda insha Allahu to za a ga wannan, zan ce wannan season din na biyu mai dogon zango ne, saboda gaskiya yanzu sai an gudanar da waɗansu bincike kafin ku ji mu. To alhamdulillah, muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Masu hawa a dai sau sai ku kula, a ce ba za a je guri kaza ba, to ka kula. Allah ya kiyaye. Daga binciken farko mun gane cewa waɗannan mutane sun daɗe suna illata al'umma, musamman na sace-sace. Za a ci gaba da gudanar da bincike kuma insha Allahu za mu ci gaba da sanar da ku duk yadda ake ciki. Assalamu alaikum. To oga, Yanzu za ka koma Benin Republic ne ko za ka ɗan tsaya kana nan ne kafin bincike?
To, na gode. Ni kan tunda na saurare su kan gaskiya zan tsaya sai abin da bincike ya gama kafin wuce gaskiya, saboda abin da suka
Allah. To muna muna godiya da haɗin kai, kuma muna fata al'umma za a ci gaba da mana addu'a na samun nasara da kuma zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallo da sauraro, kun ga yadda taɓarɓarewar tarbiyya take. Kun ga yadda wannan yarinya ta riƙa dalilin kallon fina-finai da kuma practice na iskanci da ta'addanci da take yi, yadda gashi har matsayin da ta kai. Yanzu don Allah irin wannan wani irin baƙin ciki ne bata sa wa iyayenta ba? Yanzu don Allah wannan yarinya wani irin bala'i ne bata ja wa 'yan uwanta da iyayenta ba? Kaɗai waɗannan abubuwan yana faruwa ne sakamakon son zuciya da kuma son abin duniya. Baya ga ƙarancin tarbiyya da aka rasa, yasa dole yaran nan suke fitowa suke irin wannan ta'addanci. Wallahi wannan ta'addancin da yarinyar take yi ko ta yi ya girmi shekarunta gaba ɗaya, ya girmi shekarunta, banda mutanen da aka sace musu waya, banda mutanen da aka ɗauka musu kayayyakinsu. Amma ka duba yadda bayin Allah tun daga ƙasan Benin wannan bawan Allah ya taso don bin haƙƙinsa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba da me ya kama? Kaga yanzu ita kaɗai kawai ta gurɓata wasu. Yanzu yadda ta zamo celebrity, wasu kuma za su yi sha'awan su zamo kamanta. Allah ya sauka. Yan uwa, babban darasin da yake cikin wannan labari da kuma wannan lamari na Shamsiya, iyaye dole su yi taka tsantsan kuma su sa ido sosai akan 'ya'yansu. Dole iyaye su ɗau mataki kuma su sa ido, su ja layi a tsakanin 'ya'yansu da waɗanda suke gurɓatattu. Yanzu ita kenan ma da nata ya bayyana, yanzu ƙawayenta da waɗanda suke tare da su, waɗanda suka training nata wannan masifa, ina ma aka kama su? Su ita ne dai sunanta ya fi shahara kuma ta shigo hannu. Ya Allah, duk mai cutar da al'umma, Allah ka tona masa asiri ka sa ya daina. Ya Allah, duk wanda zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma da irin waɗannan abubuwa, Allah ta'ala ka sauwaƙa masa hanyar da zai samu hanyar tuba da gyarawa. Muna roƙon Allah ya datar da mu daidai, mu tafi akan daidai, mu dace akan daidai. Wassalamu alaikum.